Medic Habib ya ce barka da yau Saidi, wallahi na yi da daddare, da safe kafin ƙarfe 10 na rana na ga tasirin aikin. Allah ya saka Saidi, amin. Wannan aikin da muka faɗa muka ce cikin dare ake aikin, amma safe zuwa yamma za a ga ijaba. Haka muka yi wa aikin title. Saboda haka shine wannan ɗan uwa ya turo mana jiya ta comment section, ya ce wallahi ya yi da daddare ƙarfe 10 na safe ya ga tasirin aikin. To bai dai faɗa mana menene abin da ya gani ba, to amma dai alhamdulillah hakan ma yana ƙara ƙarfafa gwiwar 'yan uwa. A irin wannan ayyuka wani sai ya ta lalube, to wani aiki ne, wani aiki ne, to shi yasa ga bidiyon.
Ka yi shi da daddare ba abun mamaki ba ne washe gari ka ga tasirinsa ƙarara a fili, ka ga wata alama mai ƙarfi da za ta gwada maka cewar eh lallai aikin nan ya motsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wata addu'a ce mai ƙarfin gaske. Asalin aikin ana yin ta ne wato don juyo da abin da ya faku, ma'ana dai abin da ko abu ya ɓata a yi addu'a Allah ya juyo da shi, ko kuma wani ya tafi ba a gan shi ba ana so ya dawo, zai dawo. Haka dawo da hankalin ma mai gida ɗin, shi ma ya tafi jeji, ma'ana dai wasu mafarautan 'yan mata a waje suna farauce miki shi, kina so Allah ya dawo miki da shi. Duk ana yin wannan aikin don wannan. To sannan kuma akwai yin aikin don wato samun abin nema, ma'ana biyan buƙata kenan. To idan ka yi shi, shi na biyan buƙata ana yin shi da daddare ne. To idan ka yi shi da daddare, wallahi ba abu mamaki ba ne washe gari zuwa wunin wannan sai ka ga wata alama ta girgiza motsa buƙatar ka, ko ka ga buƙatar ma cikin taimakon Allah ta tabbata. Ina 'yan mata masu neman mazaje, to ga dama ta samu, wannan aiki a zo a riƙe shi hannu biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya mu'allima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da kuwa shirye-shiryen mu na fa'idodin Annabul Hamid. A wannan aikin, aiki ne da ake yin sa da daddare ake yi, ana yin sa ƙafa 91. Ita wannan addu'ar ba ta da yawa, ƙafa 91 ake yin ta. Ke wanda kike da miji hankalin shi yayi wani waje kike so ya dawo, za ki karanta wannan adadin ƙafa 91. Idan kuma kin karanta adadin sunan mai gidan naki da kyau, in baki san adadin sunan nashi ba, baki bibi karatukan mu na adadin sunaye ba da muka ta bayarwa a comment section, to sai ki karanta ƙafa 91. Saboda wannan an yi Allah yadda za a dawo da shi. Idan wani ne ya ɓata a rasa inda yake ana so ya dawo, sai a yi ta karantawa ƙafa 91, insha Allah zai dawo abu wanda ya ɓata ɗin nan. In ma wani abu ne ya ɓata ake neman Allah ya bayyana shi, shi ma za a karanta ƙafa 91, sai a yi ta maimaitawa, a maimaita ko su uku ko su biyar ko su bakwai. Haka idan wani abu a kasa a gaba kana so ka samu, to shikenan sai ka karanta kafa 91 nan, kamar da na gaya muku da daddare ake. To in Allah yadda kafin kwana 7, in kwana 7 ka ɗauka, to kafin nan sai ka ga alama. Don yadda suka ce, wato in an karanta da daddare, fala ajaba an ya zahara asaruhu naharan. Yawwa, ba mamaki wato kaga tasirin wannan addu'ar da rana a washe garin daren da ka karanta wannan addu'a. To wannan addu'a ga ta, ita ce bismillahir rahmanir rahim, afwan, bismillahir rahmanir rahim. Har ita bismillah za a karanta a dinga kakkarwace ko biya ta ne kawai, a'a, har ita bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu ya halim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Haka za a karanta kafa 91. Bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu ya halim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id.
Saboda haka haka za a karanta kafa 91 da daddare, ka kalli gabas, zama ɗaya ake, ba a tashi. Saboda haka da daddare, an sai da daddare tun daga bayan isha har zuwa kafin fitowar alfijir, duk wannan lokacin. Amma dai an yi ta irin sulusin dare, daga ƙarfe 2n dare zuwa kafin asuba ɗin nan, to lokacin ya fi ijaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Assalam.
To yan uwa, kun ji yadda take. To in Allah da wannan ni ma tare da ku za mu buga ta. Allah ya datar da mu da ijaba. Assalam.